Ya Allah, ga safiyarka nan ta waye kuma da mu cikin ikonka da yardarka da amincinka, muna cikin masu bauta a gare ka, muna masu ƙasƙantar da kanmu a gare ka, muna masu neman tsira da gafara da rahama daga gare ka. Ya Allah, ka kyautata mana da afuwarka, ka azurta mu da alkhairan wannan rana. Ya Allah, ka haskaka mana zukatanmu da yardanka da amincinka. Ya Allah, ka ba mu damar yin abin da ka yarda da shi. Ya Ubangiji, ka hane mu da yin abin da baka yarda da shi ba. Ka sanya mana haske a cikin sauraronmu da kallonmu da kuma dukkan gaɓoɓinmu. Ya Allah, ka sanya mana haske a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, za ku saurari wannan ɗan labari namu na yau mai taken Dr. Khalil. To, sunan labarin kenan, kuma littafi na ɗaya, wato littafin Dr. Khalil, likita bokan Turai. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan takaitaccen labari mai taken Dr. Khalil. Ko da yake dai wannan ba takaitaccen labari ba ne, domin labarin Dr. Khalil labari ne mai matuƙar yawa da armashi da ƙayatarwa. Ɗan Hamza ke cewa mu je zuwa a cikin littafin Dr. Khalil, littafi na ɗaya, don jin yadda za ta kasance. To shi kenan, ɗan Hamza ke cewa mu je zuwa domin ganin me Dr. Khalil zai aikata. Dr. Khalil by Khalisat Haidar, ni ko ɗan Hamza zan karanto. A hankali yake cin fruit salad ɗin da ke gabansa, kansa a sunkuye yana murmushi. Murmushin nan nasa mai kyau wadda ya kai ga har ana iya ganin dimple ɗinsa. Ya girgiza kai sannan ya ɗago yana kallon matashiyar matan da take zaune a kujeran da ke kallon nasa, fuskanta a ɗaure ta kafa masa ido tana kallon shi. Murmushi ya sake yi mai sauti, zai yi magana ta riga sa magana a fusace ta ce, "Oho, ga mahaukaciya na maka magana ko Khalil? Ni ce na zama abin dariya a gunka?" Ya ɗan marairaice ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, "Ba haka ba ne mom, ki yi haƙuri." Ya ɗan marairaice ya ajiye cokalin da ke hannunsa ya ce, "Ba haka ba ne mom, ki yi haƙuri." Ya ɗan shafa kansa da nuna damuwa ya ce, "Kin san fa komai lokaci ne mom. Kawai su Ummi da Abba sun kasa gane hakan ne, shi yasa sun ƙi fahimtar abin da ma nake nufi. I'm just a funny of all this." Shafa kansa yayi har lokacin fuskansa na ɗauke da damuwa yana kallon small mom ɗin tasa. Sallamar da aka yi ne yasa dukansu suka mai da hankalinsu bakin ƙofa tare da amsa sallamar. Miƙewa mom ta yi ganin baƙi ne da fara'anta tana musu sannu da zuwa. Suka ƙariso cikin falon aka gaggaisa. Khalil ya miƙe yana ta kallon small mom ɗinsa ya ce, "To mommy, sai na dawo zuwa gobe." Ta ce, "A'a, ka dai dawo zuwa anjima da daddare, ba mu gama magana ba." Ya murmushe ce, "Insha Allah mom, zan dawo." Fruit plate na fruit salad ɗin nan ya ɗauka ya kai kicin. Ta ce, "A'a, ka bar shi kawai, zan kwashe." Ya ce, "No, bari kawai in kai mom." Ya nufi kicin ɗin ya je ajiye, sannan ya fito ya yi wa bakin sallama ya fice daga falon yana kallon agogon hannunsa. Kun motar sai ya nufa yana tafe yana satar kallon wata bishiya da take ɗauke da furanni masu kyau da kujerun roba a ƙarƙashinta. Ya ga ko waɗanda ya gani ɗazu a gurin suna nan a gurin da ya bar su suna zaune, har lokacin su biyu ne kamar yadda da ya same su da ya shigo. Sai dai wannan karon ba hira suke yi ba, ɗaya na danna wayarta, ɗayan kuma waya take yi. Haɗa ido suka yi da wacce ke daddanna wayan nan, domin ita ma satan kallonsa take yi. Ya ɗauke kansa da sauri, ita kuwa ko kallon me take masa ne ta yi ‘yar dariya ta ce, "Dubi gantalallen nan, Neman gaisuwa ta yake? Da sauri ta yi pretending ta ce, "La, ya Khalil, yaushe ka zo?" Juyawa yana kallon ta, duk da ya san ta ga shigowarsa ɗazu. Babu yabo babu fallasa ya ce, "Kin ba ta saƙo ne?" Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "No, kawai dai na yi mamakin ganin ka a gidanmu ne yau, because baka saba zuwa ba ne. Anyway, ina yini?" Ya watsa mata wani mugun kallo, ya buɗe motarsa ya shige, ya hon, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan. Dariya ɗayan ta sake tana kallon ƙawarta ta da ta kasa ci gaba da danna wayar da take yi, tana satan kallo har ta daina hango motar nashi. Mai gadi ya rufe gate ɗin. Can kuma ta mai da kallonta ga ƙawarta wadda take ta faman dariya, ta sauke ajiyar zuciya. "Gaskiya gayan nan yayi mugun haɗuwa, Mina. Ni dai haka kawai nake ji yana burge ni." Mina ta ɗan yi ma ƙawar nan nata wani irin kallo ta ce, "Shi Khalil ɗin nan da kika gani shi yake burge ki? Tabɗi, lallai da kin san halinsa da ba za ki ce komai a kai ba. Wallahi mugun ɗan rainin hankali ne. Ai ni tun da na taso kallon arziki bai taɓa haɗa mu da shi ba. Kin dai ga dai ɗan uwana ne. To ki bari zan baki labarin ko shi waye. Kin ji ko Salma? Kin taɓa ganin wani cousin ɗina ya shigo gidan nan ban gaishe shi ba ne? Kuma kin dai san kin san ni da son zumunci, Salma. Tunda har kika ga Khalil ya shigo gidanmu ban gaishe shi ba, in na ɗauke kaina daga gare shi, to sai ki haƙuri." Shiru kawai Salma ta yi, bata ce komai ba. "Aba, abin ya bani mamaki wallahi. To Allah shi kyauta, ni dai kawai mu shiga daga ciki na yi wa Momi sallama na kama hanyar gida. Kafin mama ta fara kirana." Mina ta ce, "Haba, tun da wuri haka? To ki bari mana baƙin su tafi, na san ba daɗewa za su yi ba." Salma ta harare ta ta ce, "Lallai kam, da yake a gidanku kuke ba, shi yasa zaki yi mini wannan magana mana. Shi yasa zaki ce in jira baƙin da ban san ranar tafiyar su ba. Haba." Miƙewa Salma ta yi ta nufi cikin gida. Mina ta miƙe tana dariya ta bi ta suka shige falon tare da barkanku duka. Karfe 9:30 na dare Khalil ya gama komai nasa, ya parking ɗin motarsa a wurin da yake parking nashi, wato parking space ɗin da yake cikin gidansu da ke anguwar GRA Kaduna. Ya buɗe motar ya fito yana kallon motar dad ɗinsa, ko ba a gaya masa ba ya san cewa ya dawo. Ya nufi ta ƙofar baya da za ta sada shi da ƙofar shiga babban falon gidan. Can ciki ya yi sallama ya shige falon, ya tarar da ƙanwarsa Ruƙayyat kwance tana kallo. Ta miƙe zaune, daga ganinsa ta ce, "La, sannu da dawowa ya Khalil." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yauwa, sannu." Ya nufi matattakala, dad ɗinsa ne yake saukowa, suka kusa karo, ya ja da baya da sauri tare da ɗan risinawa ya gaishe sa. Babu yabo babu fallasa mahaifin nasa ya amsa, sannan ya ce, "Ina neman ka a falona." Dad ɗin nasa na faɗan haka ya juya ya koma falonsa. Khalil ya share wata zufa da ta keto masa a goshinsa, ya shafa kansa, sannan ya shiga haurawa sama a sanye. Ɗakin mom ɗinsa ya nufa, tana nan a zaune gefen gadonta tana waya, mai aiki na yayyanka mata fruit akan faranti. Ya nemi wuri ya zauna har sai da ta gama, tana kallonsa ta ce, "Sai yanzu, my son?" Ya ɗan maraice mata ya ce, "Ummi, dan Allah ki raka ni gun Abba. Wai yana kira na, yana son magana da ni." Ta yi masa wani irin kallo ta ce, "Sai kuma na raka ka ko? Ashe ko ba za ka je ba?" Ya ciro hankici bai share fuskansa, bai ce kuma bai miƙe ya fita daga ɗakin ya nufi falon abbansa. A zaune tarar da abban nasa yana shan kofi. Ya zauna a ƙasan kafet ɗin da ke tsakiyar falon ba tare da ya kalle shi bai ce, "Abba, gani nan." Abban nasa ya ajiye kofin da ke hannunsa ya ce, "Ka gama wasan ɓuya da kake yi da ni, Khalil?" Khalil ya ɗan yi murmushi ba tare da ya shirya ba ya ce, "Wallahi Abba, ba haka ba ne. Abba, aiki ne ya mini yawa a asibiti." Ummi ce ta turo ƙofar falon ta shigo. Khalil ya ji daɗin ganin ta sosai, ta nemi wuri mai kyau ta zanna kusa da mai gidan nan nata. A hankali Khalil ya ɗaga kai yana kallon abbansa, ganin shirun yayi yawa ne. Kallonsa ya ga Abba na yi, hakan ne ya sa shi ya dokar da kansa ƙasa. Abba ya girgiza kai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Me kake nufi da mu ne, Khalil?" Kasa cewa komai Khalil ya har cikin lokacin da ya kan shi na ƙasa. Abba ya mai da kallonsa ga TV da take aiki a falon ya ce, "Shikenan. Duk abin da ke faruwa dai ya zo ƙarshe, saboda ka nuna mana ka raina mu ne kawai kai haka. Don haka a halin da ake cikin yanzu na yanke shawaran haɗa ka da Mina ko kuma Maryam, ka je ka yi shawara da zuciyarka ka zaɓi ɗaya daga cikinsu. Sannan abu na ƙarshe kuma ka sani, kar ka yi tunanin zai ɗauki dogon lokaci, tashi ka bani waje." Ya kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi ne daga wannan wurin inda yake durƙushe. Komai ya sa ya tsaya ya tak, komai nasa ya tsaya ne. Da ƙyar ya iya ya share zufan da take keto masa, ya ɗaga kai yana kallon mom ɗinsa wadda ya ga ga dukkan alamu ma hakan bai dame ta ba. Sunayen waɗanda Abba ya ambato masa ne suka dinga masa yawo a kunyan kansa, wai Mina ko Maryam.
Ji yayi kamar ya saka wa iyayensa kuka. Muryar Abba ya ji har tsakiyar kansa yana cewa, "Na ce ka tashi ka ba mu waje." Dago kansa ya da sauri ya marairaice murya yana kallon iyayen nan nasa ya ce, "Don girman Allah, don darajar Annabi, ka yi haƙuri Abba. Wallahi duk ba na son su. Na maka alƙawari Abba, ka bani nan da wata ɗaya kacal zan gabato muku da matar da zan aura. Please Abba, consider me. Na san na yi muku laifi." Ya ƙarishe maganarsa kamar wadda zai kuka. Abba na masa wani irin kallo ya ce, "Ka raina ni kenan. Ka raina ma kanka hankali, ba mu ba. Come on, get out, my friend." Ya juya da sauri yana kallon mom ɗinsa. Idonsa ya kaɗa ya yi jawur. Cikin rawar murya ya fara mata magana. "Ummi, don Allah ki sa baki mana." Hararan da ta watsa masa ne ta ce, "Da kenan, da kenan Khalil, ba yanzu ba." Dafe kansa ya yi tare da ajiyar zuciya na zuciyarsa na ta farfasa. Ai shi ya ɗaure kanshi, shi ya yi ma kanshi. Ai idan da ni ne, ba ma yaran nan da ya ambato ba, gara ma na ma aure baka sani ba kawai, ba sai na tsaya wani zance ba. Baya son auren zumunci, ko kallon arziki baya haɗa shi da yaran nan, duk da ƴan uwansa ne gaba ɗaya, duk baya sake musu. Goge fuskan sa da hankicif, a natse yake kallon abban sai fara magana. "Abba, I know na yi muku laifi, please, amma ku yi haƙuri ku yafe min. Na muku alƙawari nan da wata ɗaya zan." Tsawon da Abba ya daka mishi ne sai, "Enough, ya isa malam, tashi ka bani waje." Bai sake ce komai ba, ya miƙe da ƙyar ya juya ya fice daga falon. Ƙarfe 11:30 Ummi ta shigo ɗakin Khalil. Yana na a kwance ya kafa ma AC ido, daga ganinsa ka san abin duniya ne ya ishe sa. Ummi ta ƙariso ta zauna gefensa tana kallon sa. Ya miƙe ya zaune ya ce, "Kin ga abin da Abba yake shirin yin min ko, Ummi?" Ta ce, "To ai kai ka jawo kanka Khalil, tun yaushe muke bin ka, kana ta kakkauce mana, ka mai da mu ƙananan yara." Komawa ya kwanta, bai ce mata komai ba daga nan. Sarai ta san halin ɗan nan nata da abin da ke iya faruwa kafin gobe in ya kwana cikin tashin hankalin da yake ciki. Hakan yasa ta ce, "To ɗana, kwantar da hankalinka son, na shawo kan abbanka, amma fa da ƙyar, ya kuma ba mu wata ɗaya kamar yadda ka ce, don haka kafin lokacin ka gabato da matar da zaka aura. Kar ka kuma bani kunya, ka san bana son abin da zai taɓa mini kai, my son. Miƙewa Khalil ya rungumi umminsa cike da jin daɗi da farin ciki, ya shiga yi mata godiya. Ta shafa kanshi tana murmushi tana sa masa albarka, sannan ta miƙe ya yi mata sai da safe. Tana fita zuwa ɗakin ta kasa bacci Khalil a daren nan yake ta tunani, duk hankalinsa ya kwanta. Duk da haka amma damuwarsa ɗaya, inda zai fara nemo matar da zai gabato ma iyayensa da ita, ta ina zai fara wannan jan aiki. Tunanin hakan na mugun tayar masa da hankali. To wannan kenan farko kuma somin taɓi na labarin littafin Dr. Khalil. Littafi na ɗaya. Kana kuma daga ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake karanto muku shi. Don haka nake cewa mu je zuwa a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. To a ci gaba da labarinmu na littafin Dr. Khalil kuwa shine. A hanzarta Khalil ya gama shirinsa cikin bakar suit ɗinsa da wando da farar t-shirt, sai kuma necktie ɗinsa ash color. Ɗakin umminsa ya nufa, ya same ta zaune a gaban madubi tana gyara gashin kanta. Ya ce, "Ummina, zan tafi." Ummi na kallon sa ta ce, "Baka yi breakfast ba?" Ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Idan na je ofis zan yi, Ummi, sai na fara zuwa cikin gari an duba mini motata." Ummi ta ce, "Ba John ya kai ta shekaran jiya an gyara ba?" Girgiza kai kawai ya ce, "Haka ne, amma dai har yanzu tana da matsala. Zan je da kaina yanzu." Ummi ta ce, "Ikon Allah. To shi kai ɗaya ne motar ka da Khalil? Ba za ka ɗauki wata motar ba in ya so an jima sai John ya mai da ita?" Ya ce, "No Ummi, zan tafi da ita. Na fi so in je da kaina ne kawai." Ummi ta ce, "To Allah ya tsare." Ya nufi ƙofa zai fita kenan ya ce, "Amin Ummi na, sai na dawo." Ta ce, "To a da lafiya." Matattakalar nan ma yana tsallake su. Ruqayyat ta ce, "Yaya, ba za ka bari kai breakfast ba?" Ya ce, "Sauri nake, sai na je ofis zan yi." Ta ce, "To ka ajiye ni mana a school mana yaya, zan tafi yanzu." Ya ce, "Cikin gari fa na nufa yanzu." Yana kaiwa nan kuwa Ya sa kai ya nufi ƙofar fita daga falon ɗin. Ta bi shi da kallo, sannan ta taɓe baki ta nufi ɗakin Ummi. Ƙarfe 8 da kusan rabi Khalil ya isa cikin gari. Ya miƙa wa injiniyan nan motarsa, sannan ya nemi kujera ya zauna tare da ciro wayarsa yana danna daddannawa. Ya ɗauki tsawon lokaci tafi yana danne-danne, yayin da ita kuma a ɗaya gefe tafe take tana ta binciken jakar da ke sakale a kafaɗarta, alaman tana neman wani abu ne. Jack ta tsaya, ta ware ido haɗe da buɗe baki, ta sa salati tana kallon cikin jakar. Haka ne ya ja hankalin Khalil da yake zaune har lokacin yana danna waya. Juyowa ta yi ta bi layin da ta fito da sauri daga kallo. Can ne ta ɗan taɓe baki, ta haɗa tsaki, ta zuge jakar a kasalance, ta sauke daga kafaɗarta, sannan ta ci gaba da tafiyarta da takunta mai jan hankali. Sanye take da riga da siket na atamfa orange color mai ratsin ja da kuma ash color da brown duka jiki. Hijabin jikinta ma orange ne, ya wuce gwiwa kaɗan. Haka takalmin ƙafarta ma orange ne. Jakar hannunta shine kaɗai brown. Daga ganinta ka san makaranta za ta. Khalil ya bi ta da kallo har ta isa bakin titi, sannan ta yi tsaki ya ci gaba da duba wayarsa. Sai take a bakin titi, alamar abin hawa take dubawa. Ba a ɗauki lokaci ba ta samu ta hau suka bar gurin. Kamar an ce Khalil ya juya, ya ga wasu fararen takardu a ƙasa a daidai inda ta tsaya. Ya miƙe ya nufi gurin, ya duka ya ɗauka ya kwashe. Takardu ne guda uku, yana kallon su. Receipt ne da admission letter, sai kuma hand out na physics. Ya girgiza kai haɗe da tsaki kamar zai wurgar da su, sai kuma ya fasa, ya linke su, ya koma ya zauna. Zuwa kamar minti 15 da zai ba wa kanika wannan idan sun ganta su bata. Cikin minti 15 aka gama motarsa, ya kama abin da ya kamata, ya ba su kuɗi duk da ba su buƙaci kuɗin ba, sannan ya shige motarsa ya kama hanyar tafiya ofis cikin hanzari saboda ya makara. Tana zaune a class, ta sa chemistry textbook ɗinta a gaba kamar mai karatu. Ta ji an rankwashe ta ta baya, ta juya da sauri a fusace don ta ga waye. Ta wani haɗare sosai ta ce, "Ba na son irin wannan wasan, Aisha." Aisha ta zauna kusa da ita ta ce, "Allah baki haƙuri." Sauran ƙawayen su ma suka zauna suna kallon ta. Ummi ta ce, "Wai menene yake faruwa ne, Ashna? Yau duk you are not yourself." Ta yi musu wani irin kallo ta ce, "Dole ne ku ganni I'm not myself, tunda dai ba receipt ɗinku ba ne ya faɗi." Maryam ta ce, "Wai dama saboda haka ne kika zama haka? Ba mun ce miki za ki gani ba, ƙila ma a gida kika zubar." Tsaki Asna ta yi, kana ta ce, "Eh, na ji, zan gani a gida, to ku rabu da ni." Bilkisu ta miƙe ta bar wajen, Nafisa ta bi bayanta, Ashna ta bi su da harara, sannan ta ce, "Bari bari na yi ta murna mana na zubar da receipt ɗina." Tana kaiwa nan ta miƙe ita ma ta fice daga class ɗin. Ummi ta ce, "Da Allah mu rabu da ita, mu muka zubar mata ne?" Miƙewa su ma suka yi suka bar class ɗin. Haka ne ma ɗan Hamza na tattara ko matsayina na koma ɗaya ɓangaren domin ganin me ke faruwa. Yayin da na isa, na tarar Khalil ne yana zaune a ofishinsa, ya jingina kansa da kujera, idanun shi a lumshe, maganganun umminsa ne suke masa yawo a kai. Tunanin ta inda zai fara neman matar aure kawai yake, ko don shi kam matan Kaduna ma ba su masa ba ne kwata-kwata, ba su burge sa. Buɗe ofishinsa aka yi aka shigo, ya gyara zamansa da sauri, ya buɗe ido ya ga wani isasshe ne zai shigo masa ofis ba tare da ya knocking ba. Ta rufe ƙofar bayan ta shigo ne, ya wani haɗarin yana kallonta da manyan idanunta nan. Dama ya san ba zai wuce ita ba. Bai jira me za ta ce ba, a nitse ce, "Get out." Ta ɗan maraice masa ta ce, "Kaga fayil ne fa na kawo maka sa." Ya haɗa ya ce, "Ki bar mini ofis na ce, ajiye fayil ɗin nan." Ajiye fayil ɗin da ke hannunta ya kaɗa ta, ta juya za ta fita, muryansa can ƙasa ya ce, "Amisha." Ta juyo tana kallon su, sai kuma ga hawaye. Ya miƙe sai ya ƙariso inda take, kama hannunta, sai ta sakar masa kuka. Dafa kafaɗanta ya ɗago kanta ya goge mata hawayen idonta. A hankali ya ce, "I'm sorry." Gyaɗa masa kai kawai ta yi, hawaye yana ci gaba da zuba a fuskanta. Ta ce, "Abba na ya ce in kawo maka fayil." Tana faɗan haka ta juya ta fita daga ofis ɗin nan tare da kulle masa ƙofa. Komawa kawai yayi ya zauna ya lumshe idonsa, duk abin duniya ya ishe shi. Bayan kamar minti 10 da fitan Amisha, aka sake kwankwasa ƙofa. Ya tura fayil ɗin nan gabansa. Bayan kamar minti 1 ya ce, "Come in." Wata nurse ta shigo riƙe da wani fayil a hannunta, ta gaishe sa cike da ladabi, sannan ta ce, "Doctor, patient zaka duba kuma emergency ne." Ya ce, "Don me zaki kawo mini, ba za ki kai wa Dr. Umar ba? Ko an gaya miki ni ne da aiki?" Ta ce, "No sir, suna tiyata ne yanzu, oga ne ya ce in kawo maka." Tsaki ya yi ta ajiye masa fayil ɗin nan ta fita. Ba a ɗauki lokaci ba nurse ɗin nan ta dawo da patient ɗin. Ya ɗaga kai yana kallon yarinyar ɗin, ba za ta wuce shekara 18 ba a duniya. Babu abin da take sai kuka, tana riƙe da cikinta. Ya yi tsaki mara sauti, ya jawo fayil ɗin ya buɗe yana dubawa. Nurse ɗin nan ta juya ta fita. "Ke malama, ba kuka fa zaki mini a nan ba, amsa mini tambayoyi na zaki." Shiru ta yi tare da goge hawayen fuskanta tana kallon su, jin yanda yake mata magana. Ta yi shiru lokaci ɗaya ya sa ya ɗaga kai yana kallon ta. Ta sunkuyar da kanta da sauri, cire farin gilashin idon sa ya sauke fuskar shi domin sassauta murya ya ce, "Daurewa zaki, Zinat, and tell me what is your problem. Look at me." Ta ɗago idanunta wadda ya rine da ya ja dan kuka tana kallon sa. Ya yi mata wani murmushi sannan ya shiga mata tambayoyi tana bashi amsa. Ni dai ɗan Hamza na yi zuru ina kallon su. Ƙarfe 4:30 Ashna ta shigo gida, ta jefar da jakanta a nan bakin ƙofa ba tare da ta kalli inda take komai ba, inda tuwo yake a tsakar gidan, ta shige falo. Inna ta taɓe baki ta ce, "Aniyar ki ta biki yarinyar nan, kuma ni ba ni kika hurga ma jaka ba, Adamu kika jefa ma." Ashna ta fito ta ce, "Kin fara ko inna? Ni dai wallahi ki dinga ƙyale ni ina hutawa. Kina ganin ma na batar da takardun makaranta na gaba ɗaya, duk ban gani ba." Inna ta miƙe da sauri ta dafe ƙirji ta ce, "Takardun makarantanki?" Ashna kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh mana inna." Ta ce, "To ɓarawo ne ya sace su ko kuma ya aka yi?" Ashna ta ce, "Eh mana, kuma ba gashi ni yanzu ban ma san me zan yi zan ce a makaranta ba. Ga kuma Abba ma ban san me zan ce masa ba." Inna ta ce, "To wa ke ta wani Abba yanzu yanzu? Yanzu kawai gobe ki shirya na raka ki makarantar na yi musu bayani." Ashna ta zaro ido ta kwashe da dariya ta ce, "Allah ya tsare ni. An ce miki makarantar yara ce? Kuma sannan ba a bari tsofaffi su shiga. Yanzu dai abin da nake so da ke kawai, ke ce za ki yi wa Abba bayani, kina min bayani kina ɗan kuka dai. Na buɗe jakar makarantar nan, kin ga takardun sun yi yawa, sai kawai ki kwashe ki zubar, kuma masu kwasan shara suka zo suka ɗiba suka zubar ba tare da an sani ba, ba zai ce komai ba, sai dai ya tafi makaranta ya sa amin sabo." Inna ta ce, "Wannan abu ne mai sauƙi yarinya ta, Allah ya kawo sa." Ashina ta yi murmushi ta ce, "Shi yasa nake son ki inna ta." Khalil ya ajiye biron da ke hannunsa yana kallon mahaifin Zainab da ke zaune a gabansa ya ce, "Kwantar da hankalinka sa, da yardan Allah your daughter will be alright. Amma dai yana da kyau ka bata abin da zuciyarta take buƙata." Alhaji ya ce, "Not at all, ni ban tada hankalina akan haka ba. Just dai kawai aure ne dai sai na yi mata ko ta ƙi ko ta so, sai dai in mutuwa za ta yi ta yi." Khalil ya yi shiru yana kallon sa, can dai ya ce, "Duk da halin da take ciki yanzu?" Alhaji ya ce, "Kwarai kuwa." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga nan yana cewa, "To idan ta mutu ma ai uwarta da take zuga ta ne ta yi asara ba ni ba." Murmushi kawai Khalil ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ba abin da ya dame ni." Ƙarfe 6 saura na yamma Khalil ya rufe ofishinsa, ya riƙe da suit ɗinsa ya nufi ward ɗin da patientsa take. Tana nan zaune ta yi jigum, wata matashiyar mata ne take yanka mata fruit. Ya ƙariso cikin ɗakin yana kallon ta ya ce, "Ya jikin?" Kai kawai ta gyaɗa masa. Matar da take wurin tana yanka mata fruit ta ce, "Sai dai fa ƙirjinta nan dai bai daina ciwo ba har yanzu. Kan ma yanzu take ce mini yana mata ciwo." Ya ce, "Dama lokacin da lokaci ɗaya ciwon ƙirjin nan zai daina ne? Ai ba lokaci ɗaya ba ne. An jima za a shigo mata da allura kuma za a bata magani. Allah ya sauwaƙe." Yana kaiwa nan ya fice daga ofishin nan, wai daga ɗakin. Yana isa last floor kuwa ya haura ya nufi wani ofis. Ya ƙwanƙwasa ƙofa aka masa izinin shigowa, ya buɗe ƙofar ya shiga da sallama. Yana zaune kan ɗaya daga cikin lafiyayyun kujerun ofis ɗin na riƙe da jarida a hannu. Amisha kuma zaune akan kujeran ofishin nan tana danna laptop. Khalil ya gaishe sa cike da ladabi, ya amsa tare da cewa, "Lokacin tashin ka ko kenan?" Khalil ya ce, "Eh dad, amma kila zan dawo da daddare." Juyawa yana kallon Amisha ya ce, "Baki tafi gida ba ne dama?" Amisha ta rufe laptop ɗin gabanta, "Da dama kai nake jira, doctor, drop me." Dakewa kawai Khalil ya tare da ƙirƙiro murmushi ce, "Ni cikin gari na nufa yanzu. Direba ya kai ki kawai." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please mana." Bata jira me zai ce ba ma ta miƙe da sauri ta ɗauki ɗan farin mayafinta ta yi rolling ɗin kanta.
Da farin uniform da ke jikinta, sannan ta fice da jakarta, ta ɗauki laptop ɗinta. Tana biye da shi ta ce, "Bye Dad, sai ka dawo." Abban nata ya ce, "Yau dai kam ba aiki kika zo yi ba, Pretty." Juyawa Khalil ya yi, ransa a ɓace ya fice daga ofis ɗin. Yana gaba tana biye da shi a baya, da sauri yake tafiyan nasa, hakan ne yasa take ta kira sa kamar za ta yi kuka. Ya zabga mata wani mugun harara ya ƙarisa parking space inda motarsa yake. Gaba ɗaya jikinta ya sanye, ta shiga binsa a sanye. Yana isa gun motar ya sa hannu zai ciro makullin mota aljihu, ya ji takardu. Fito da su yayi yana kallo cike da mamaki, sai a lokacin ya tuno rasit ɗin ɗazu ne da ya tsinta. Tsaki ya ci kwikwiye su ya jefa wa Amisha da take tsaye nesa da shi, ta ce, "Ka san me ya Khalil? Na manta zan tafi gun friend ɗita, ka tafi kawai." Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta nufi gate. Ya bi ta da kallo, sannan ya kau da kansa ya buɗe motarsa zai shiga. Idonsa ya sauka kan takardun da ya jefar. Ƙarisowa ya kwashe takardun, sannan ya shiga motarsa ya tada ya fice daga asibitin bayan an buɗe masa gate. A hankali yake tuƙin mota har ya iso Amisha da take tsaye bakin titi tana jiran abin hawa. Ya yi fakin ya zuge gilas. "Zo mu je mana na sauke ki." Za ta yi magana ya ɗaura yatsunsa kan lips ɗinsa alamar kar ta ce komai. A hankali ta buɗe motar ta shiga, ya ja suka bar wajen. Karfe 4 saura Khalil ya yi fakin ɗin motarsa a daidai gun da aka yi masa gyara jiya da safe. Masu gyaran motar suka ƙariso, ya fito suka gaisa, yana tambayar su ko gyaran ne bai yana tambayar su ko gyaran ne bai ba still. Khalil ya fito da takardun hannunsu zai yi magana kenan ya hango ta ta fito daga wani mota da ya fakin a gefen titi, tana gyara mayafin da ke kafaɗar ta riƙe da jakarta. Ta kulle ƙofar motan. Kallon ta kawai Khalil yake, ko kifta baya yi. Wani haɗaɗɗen gaye ne ya fito daga ɓangaren mazaunin direba. Ita ko tuntuni ta fara tafiya a saman layin, sunanta ya shiga kira. Ta juyo a fusace ta ce, "Don Allah kar ka jawo mini attention ɗina, yana daidai a yanzu, na ce maka sai gobe." Tana kaiwa nan kawai ta yi gaba. Ya yi murmushi ya shafa sajensa. Khalil ya tsaki ya juya yana kallon kanikawan da ke jiran me ya kawo su, ya ce, "Zan dawo gobe, gobe ma dai." Yana kaiwa nan kawai ya shige motarsa ya bar gun. Ashina ta gama fesa turarenta na biyar, sannan ta ɗauki mayafinta ta yafa. Ta juya tana kallon Inna da ta sa baki tana kallon ta, ta ce, "Inna, gidan ƙawata zan tafi yanzu. Dan Allah ko da Abba zai dawo kar fa ki ce masa na dawo daga school fa." Inna ta ce, "To magariba nan zaki ce gidan ƙawa ta kwara?" Ashina ta haɗa rai ta ce, "Ƙarfe 5 ne fa Inna. Ni dai kawai na tafi, ba daɗewa zan yi ba." Tana kaiwa nan ta fice. A daidai bakin ƙofa suka ci karo da abbanta. Gabanta ya mugun faɗuwa, yana kallon ta ce, "Ina zaki?" Ta fara kame kame, tsawon da ya daka mata ne, "To koma gida." Ta yi ciki da sauri. Abba ya shigo falon yana mata mugun kallo ya ce, "Wato ke da yake kin kullum a mota, kusan kullum a motar Fatima ko?" Ta tsorata sosai, cikin rawar murya ta ce, "Ni Abba?" Inna ta miƙe tsaye a fusace ta ce, "Wani munafikin ne ya gaya maka haka? Oho, jita-jitan marasa aiki na 'yan unguwan nan ka fara ɗauka ko? To ko ma wani magulmacin ne ya gaya maka, ka koma ka ce masa ba zai taɓa albarka ba a rayuwa in dai har jikata zai sa ma ido." Abba ya kirgo 10,000 ya ajiye mata ya ce, "Ni zuwa ne gobe zan tafi Abuja, kila sai na yi wata ɗaya ko ma fiye da haka." Ya juya yana kallon Ashina ya ce, "Ki same ni a gida an jima." Yana kaiwa nan ya yi wa mahaifiyarsa sallama ya fice. Ashina ta fashe da kuka ta zube ƙasa. Inna ta ce, "Me abin kuka? Babu inda zaki." Ashina ta miƙe ta ci gaba da kuka ta shige ɗaki. Washe gari da safe ta gama shirin makaranta ta bar gida, sai da ta fara biyawa gidan abbanta don amsa kiransa. Yana breakfast ta shigo gidan, hakan ya sa ta nufi ɗakin mominta. Ta same ta a zaune ta gaishe ta, ba yabo ba fallasa ta amsa. Khadija ce ta shigo ɗakin da shirin makaranta ta ce, "La Ashna, yaushe kika zo?" Ta ce, "Yanzu na zo." Khadija, "Mami, ni zan tafi." Ashna ta ce, "Jira mu mu fita tare." Abba na gama breakfast Ashna ta fito falo tare da Khadija. Abba na rufe ƙofar laptop, na rufe jakar laptop ɗinsa tafiya zai yi. Khadija ya kalla ya ce, "Kira mini mamar ku." Ta juya ta koma sama, suka fi sauko tare. Suka shigo falon suka zauna. Tagumi abban Ashna ya fara bugawa don bata san me abbanta zai ce gaya mata ba. Dama kullum cikin laifi take, gashi an samu wadda ya kuma kawo masa gulmanta. Ta juya ta kalli yar uwarta da take kallonta, ta galla mata harara ta ɗauke kanta. Kujera ya jawo na kusa da gadon da take kai ya zauna yana kallonta.
Hawayen da yake da ya ƙi tsaya mata ne kawai take ta sharewa. Ya ce, "To ki bani dalilin mana da yasa ba ke son wanda ake son haɗa ki da shi." Kamar ba za ta amsa mai ba, sai kuma can ta tsayar da kukan da take yi, murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Saboda na san ba saboda Allah yake so na ba." Khalil ya kau da kai yana murmushi ya ce, "To saboda me yake son ki?" Kin cewa komai ta yi kin cewa komai ta yi, sai wani sabon hawaye da ta shiga ya ce, "Ki daina wannan kukan fa." Bata ce komai ba sai ƙoƙarin daina kukan da take. Yana kallon ta ya ce, "Yaushe ne bikin naku?" A raunane ta ce, "Yau saura sati 3." Khalil ya shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Amma mijin naki ya zo duba ki kuwa?" Cikin kuka ta ce, "Ni fa ba mijina ba ne, kuma ban gansa ba ma, wai yana Egypt." Khalil zai magana aka buɗe ƙofar. Amisha ta riko ta shigo riƙe da farantin silba mai ɗauke da allurori da wasu magunguna. Da fara'arta ta ƙariso kusa da gadon tana cewa, "Ya jikin Zina?" Zina ta yi murmushi ta ce, "Da sauƙi ko?" Amisha ma bata lura da cewar Khalil yana zaune kusa da ita ba, don yayi bakin ɗin ƙofar ne. Ya juya yana kallon ta ya ce, "Ashe baki tafi ba?" Da sauri Amisha ta juya tana kallon inda yake da mamaki. Juyawa ta tana kallon Zina, sannan ta komar da kallonta gare shi. Kirkiro murmushi kawai ta ce, "Ban tafi ba." Tana kaiwa nan ta ajiye farantin hannunta ta juya ta fice. Da sauri Khalil ya bi ta da kallo ya ci gaba da yi ma Zina tambayoyin da yake mata. Bai bar ɗakin ba sai kusan ƙarfe 6 na yamma, sannan ya kira wata nurse ya yi mata alluran, ya ce ta yi mata alluran da Amisha ta zo ba ta magunguna ba ta yi ba. Khalil na fita haraban asibitin ya ga motar Amisha. Duk a tunaninsa wucewa ta yi. Ya yi tsaki a zuciyarsa ya ce, "Kin gamu da wahala yarinya. Ko kaɗan mata marasa class ba su burge ni ba." Har yau dai bai haɗu da mace mai class irin nasa ba. Gun motarsa ya nufa ya buɗe ya shiga ya tada motar ya bar asibitin. Sai dai kuwa ya fara yin magariba ne a hanya sun iso gida, babu kowa a falon sai TV da ke aiki. Yana haurawa sama suka kusa karo da Mina. Ta yi baya da sauri ta bi gefensa za ta wuce ya fisgo ta ce, "Me ya kawo ki gidan nan?" Duk da ta tsorata amma bata nuna masa ba, dakewa kawai ta yi ta ce, "Wannan kuma na ga ai ba matsalar ka bace ya Khalil." Matse ta yi da jikin bango sai da ta yi ƙara, haka yasa ya sake ta da sauri ya buge mata baki sannan ya shige ɗakinsa. Ta ce, "Allah ya isa mini, mugu kawai." Tana kaiwa nan ta sauka ƙasa da sauri. Khalil yana kwance ya shige ɗakin mom ɗinsa da daddare. Ta ce, "Dama ina so mu yi wata magana ne Khalil." Khalil ya miƙe zaune ce, "Ina jin ki ummina." Sai da ta gama abin da take sannan ta juyar da kallonsa gare ta ta ce, "Amisha, Amisha ce Khalil. Kai ma kanka ka san irin son da take maka, ba sai na gaya maka komai ba ko?" Nan da nan Khalil ya haɗa rai sosai yana kallon ta ya ce, "So kuma ummi?" Ta harare shi ta ci gaba da maganarta. "Ɗazu ta zo ta same ni tana kuka." Miƙewa Khalil ya a ransa bai ce kuma ba, a ransa a ɓace ce, "To me ta ce miki ummi? Ni fa wallahi ba na son ta, ba na kuma tunanin zan so ta, kuma kai matsayin bata kai matsayin da zan so ta ba. Me zan yi da macen da bata da aji?" Yana kaiwa nan ya ce, "Sai da safe ummi." Ya fice daga ɗakin baki ɗaya. Ya koma ɗakin sa ya shiga kwanta, ya nemi layi, ya shiga neman layin ta ya rasa, ransa a ɓace amma duk bai samu ba. Hakan ya sake ɓata masa rai. Kulle ɗakin sa kawai yayi da makulli, ya ɗauki makullin firis ɗinsa ya ciro abin da zai sha ya zuba kofi ɗaya ya shanye take, sai da ya har kusan sau uku sannan ya faɗa kan gadonsa ya rubda ciki ya limshe ido. Miƙewa ya kamar bayan minti 5, ganin bacci na son ɗaukar sa ya shiga bayi ya yi wanka ya wanke bakinsa ya fito ya zauna a gefen gado ya ɗauko takardunsa ya kunna wutan gefen gado ya ajiye tun shekaran jiya a gurin. Ɗauka yayi yana kallon su. Lokaci ɗaya fuskar Ashina ta dawo masa. Zama yayi yana duba takardun nan da kyau abin da ya gani shekaran jiya. Wallet ɗinsa ya ɗauka ya linke su ya saka a ciki don kar ya manta gobe. Washe gari ƙarfe 2:30 ya bar ofis ya nufi cikin gari. Ba gun masu gyaran mota ya yi parking ba a this time around. Gama parking ɗinsa ke da wuya ya hango ta tana fitowa daga layin nasu da hijab ɗinta har ƙasa. Fitowa ya daga motar ya tsaya daidai inda ya san za ta bi har ta ƙariso sannan ya ce, "Barka." Minti 2. Juyowa ta yi da daradaran idanunta tana kallonsa. Shi kuwa haɗa rai ya yi domin tun da yake bai taɓa tsayar da mace ba. Kai hasali ma bai taɓa fara yi wa mace magana ba sai dai ta yi mishi magana. Ta wani haɗa ranta tana masa mugun kallo daga sama zuwa ƙasa ta ce, "Da wa kake ne?" Da mamaki Khalil yake kallonta, da ƙyar ya kau da kansa yana mata wani irin kallo yana nuna ta ya ce, "Da wannan abin nake." Wani matsiyacin kallo ita ma ta yi masa.
Ta ja tsaki ta ce, "Kanka ake ji." Za ta canza hanya ya sha gabanta. A fusace ta ce, "Da Allah malam, ka bani hanya mu wuce, ko kana hauka ne?" Ware ido ya ce, "Ni ɗin ne nake hauka?" Tsaki ta ta juya a fusace za ta koma inda ta fito. Fisgo ta yi da ƙarfi ya ce, "Ne kike ce ma mahaukaci?" Bai rufe baki ba kuwa da ta sauke mishi wani wawan mari. Ya sake ta a hankali yake kallonta da mugun mamaki. Tuntuni kallo ya dawo kansu, tana hararansa ta ce, "Kaɗan ka gani." Juyawa ta yi abinta da sauri ta bar gun ta koma gida. A fusace ta shigo gida ta cire hijabinta ta jefar kan kujera. Inna ta ce, "Me ya faru kuma?" Ta bata abin da ya faru labari ta nesa. Inna ta ce, "Kin mini daidai da kika yi hakan, domin samari haka suke." Kafin ma a je, Khalil ya shigo compound ɗinsu da motarsa ya bar wurin gaba ɗaya. Annuri babu shi. Ya fito ya rufe motar ba tare da ya sa mata ki ba, ya shige gida. Ɗakinsa ya nufa ya faɗa gado ya rubda ciki ya rintsa idanu, zuciyarsa na ta farfasa da ƙuna. Bayan minti 10 da shigowarsa aka buɗe ƙofar ɗakin a hankali. Ya buɗe idanunsa da sauri ya juya, ganin wanda ya shigo masa ne ya sa ya sake rufewa. Amisha ce ta shigo ɗakin da sallamar ta. Ya miƙe tsaye da sauri ya ƙarisa inda take, fisgo ta a fusace ce, "Wai me ya kawo ki gidanmu ne?" A tsorace ta ce, "Ni gun Ummi nake zuwa ya Khalil." Marin da ya zabga mata ne cike da ɓacin rai yana huce ce, "To da kika zo me kika ce mata?" Bai jira me za ta ce ba ya tura ta da ƙarfi ya rufe ƙofarsa. Sai a lokacin ya ji sanyi a ransa, zuciyarsa ya daina masa zogin da yake masa. Shawa ya sakar wa kansa a bathroom ɗinsa. Bayan kusan minti 20 ya fito goge kansa da tawul, sannan ya zauna akan gado, fiskan nan nasa babu annuri. Ya buɗe firij ɗinsa ya ciro kwalbar giyarsa ya kulle ƙofarsa, sannan ya fara ɗaɗɗaka sai da ya sha fiye da rabi sannan ya ajiye kwalban ya dafe kansa. Ya kai minti 10 haka ya juya ya faɗa kan gado sai bacci. Bai tashi ba sai kusan magariba. Ummi ce take ta buga masa ƙofa tana kiran sunansa. Ya miƙe ya zo ya buɗe yana kallon agogo. Tashi ya ɗauki kwalban giyan nan da ya sha ya mayar cikin firij, sannan ya buɗe mata ƙofa. Ƙarfe 8 da kusan rabi Khalil ya sauko daga sama sanye da jallabiya ruwan milik, yana riƙe da makullin motarsa. Ya ƙariso cikin falo ya ce ma Ummi da ke binsa da kallo, "Zan je gidan su Amisha Ummi, sai na dawo." Ta yi masa Allah ya kiyaye sannan ya fita. Tuƙi yake amma babu abin da ke masa yawo a kai sai abin da ya faru ɗazu. Murmushin mugunta ya shafa sajensa ya ce, "Lallai kam." Mai gadi ne sa ya masa sallama da Amisha. Duk da ya shiga gidan nan nasu, mai gadin ya dawo ya ce ya ba da saƙon hon aka yi. Mai gadi ya buɗe da sauri sai ga mahaifin Amisha ya shigo. Khalil bai ji daɗin haka ba, amma dai sai ya fito suka gaisa da boss ɗin nan nasa. Alhaji ya ce, "Ya haka Khalil, ba za ka shiga ba sai ka ce wani baƙo?" Khalil ya murmushi ya ce, "Tana fitowa Abba." Komawa ya cikin mota bayan kamar minti 20 dad ɗin nan ne, amma wannan karon dai a kujera yake. Ya shiga a hankali take tafiya har ta ƙariso gun motar sannan ta tsaya. Ya buɗe motar yana kallonta, ta ɗauke kai. Daga ganinta ka san ta ci kuka. Wayarsa ya shiga ringing, ya duba ya ga abban ta ke kiransa. Ya ɗaga, abban nata ya ce, "Khalil, ka ɗan je asibiti ka ɗauko mata magani, domin wai cikinta ne ke ciwo." Khalil ya kuma kallonta sannan ya ce, "To Abba, ba damuwa." Ya kashe wayar. A can gefe guda kuwa, shiru Zinat ta yi tana kallon Khalil. A tsorace ce, "Yes Dad, that is the only way. In ba dai kin fito da wadda kike so ba, to sai dai kawai a yi miki hakan. In ba haka ba, ba yadda za a yi. In kuma ba haka ba, dole a miki aure. In kuma za ki fito da wadda kike so, zan fasa haɗa ki da wadda ba kya so ɗin nan." A sanye ta ce, "To doctor, momi na fa? Ni dai ina son ta, ina son ta sosai." Ya ce, "Daga baya kenan. We let her know everything." Zinat na share hawayenta ta ce, "Na gode sosai, I'm grateful, doctor." Ya ce, "A'a, never mind." Sannan ya fice daga ward ɗin nan. Ta bisa da kallo, Allah kaɗai ya san abin da take kitsawa a zuciyarta. Shigowar ƙannen mom ɗinta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta sakar musu murmushi suka ce, "To ki tashi gimbiya, an sallame mu." Wanda ya shigo bayan su ya sa ta haɗa rai. Ya ƙariso kusa da ita da damuwa ya ce, "Sannu firitina."
An sallame mu. Harara ta galla masa, ta miƙe da sauri ganin yana ƙoƙarin ɗaga ta. Ta figi hijabinta, ta bi bayan wasu daga cikin ƙannen mom ɗinta, suka fice da kayayyakin hannunsu. Harabar asibitin suka yi ido huɗu da Khalil da ke zaune kan farar kujerar roba da wani friend ɗinsa. Zina ta sunkuya da kanta. Khalil ya bi gayan nan da Zinat ta ce shine wadda ake son haɗa ta da shi da kallo, ya murmushi. Yan uwanta suka yi masa sallama da godiya, sannan suka nufi parking space inda motar su yake. Bin Zinat yayi da kallo har ta isa gun mota. Abokinsa na dariya ya ce, "Kai, wannan kallo haka, Khalil? Ba halayyar ka ba ne haka, totally ba haka kake ba." Khalil ya murmushi, ya shafa sajen, sai ya ce, "Yarinyan tayi ne, ga ta doguwa, ga shape, ga diri, ga in fact komai ya ji." Sai kawai ya taɓe baki yana girgiza kai ya ce, "Amma sai dai baƙa ce." Dariya abokinsa ya dinga, ya ce, "I know you, ba za ka taɓa canjawa ba. I know you, I know can never change from how I know you, Khalil, Khalil." Khalil ya miƙe yana wani ‘yar dariya ya ce, "Wallahi Khalil ya canza." Abokinsa ya riko sai ya ce, "Wait Khalil, wai ya maganar aurenka ne? Ka samu mata kuwa?" Khalil ya koma ya zauna ya ce, "Ina kuwa friend, na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan yi da iyayena friend, na rasa yadda zan yi." "To ko baturiya kake son aura?" Khalil ya ce, "Ba za su bar ni ba, amma hakan ban yi niyan ba ma." Abokinsa ya ce, "To wai in tambaye ka mana, Amisha fa? Na ga she is very beautiful and educated in fact." Khalil ya yi saurin katse shi da cewa a fusace, "To kai ka aure ta mana." "Allah ya tsare ni na aure macen da bata da class." Abokinsa ya ce, "Amma kuwa ka mata shaidan ƙarya, yarinyar da ko kallon namiji ba ta yi, amma dan tana son ka sai ka ce ba ta da aji." Khalil ya miƙe ya ce, "Ka gani kuwa, na koma ofis." Yana kaiwa nan ya gaba. Khalil yana nan a wurin. Ranar Sunday da friend ɗinsa gidan wani abokinsa suka kai ziyara. Ƙarshen labarinsa. Yana murmushi ya ɗauki kwalban da take gabansa yana sha. Duk suka yi tsit suna kallonsa, kowa da mamaki bayyana a fuskansa. Miƙewa Najib yana taɓe baki ya ce, "Amma ka ba da maza Khalil, na sha surprise ɗinka. Duk wannan ajin nan naka da kyanka da komai da kuɗinka da iliminka da wayewarka, mace ta mare ka ka ƙyale ta? You let her go, ta ci banza just like that?" Murmushi kawai Khalil yake. Duk abokanan nan nasa suka yi masa ca da surutu, kowan su rai a ɓace. Sai da ya bari suka yi shiru sannan dukansu ya ce, "To ni ma har kun ɓata mini rai, tunda dai kuka iya mancewa da wane ne Khalil. An gaya muku Khalil za ta mara ta tafi a free?" Abdul ya miƙe ya ce, "Nonsense, after ta riga ta yi disgracing naka a cikin bainar jama'a, to menene za ka yi? Abin da ta yi maka, ta yi disgrace you in a public and you let her go. To me kuma kake tunanin za ka yi mata wadda za ka burge?" Dariya duk friends ɗin suka dinga yi. Ya ɗaga kai yana kallon su ya ce, "Abin da zan mata sai ya sa ta ta yi nadama, ta yi dana sanin haifota da uwarta ta yi zuwa duniya. Ni ina da reason ɗina na ƙyale ta." Najib ya bushe da dariya ya nuna sai ce, "Ya wuce, ya wuce ka ce za ka yi raping ɗinta ko kuma ka sa a zuba mata acid ko kuma a nakasa ta. Kai dai na san baka isa ka yi kisa ba, don na san ba za ka iya ba. That is the only thing you can do, nothing more than that. Kuma still dai baka burge mu ba. Yarinya ta sa hannu ta mare ka kuma ka barta ta wuce baka babballa ta ba, mu ga wadda zai tsaya mata. Na yi mamakin canzawar ka lokaci ɗaya. Ni kan ban ji daɗin dawowar ka Najeriya ba Khalil, kawai an ɓata maka rayuwa ne, iyayenka ba su ma adalci ba." Dariya kawai Khalil ya rinƙa yi yana riƙe da kansa. Ya miƙe yana kallon su ya ce, "Da kun san abin da na tanadar wa yarinyar nan, da ba ku yi magana ba, da ma sai ta ba ku tausayi." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga wuri, ya ɗauki makullin motarsa. A gefe guda kuwa shiru shiru ya yi yawa ne. Shiru yayi yana kallon small mom ɗinsa da ta buɗe baki da mamaki tana kallon su. Can ta taɓe ta ce, "Lallai ma Khalil, sai yau ne na san baka da tunani. Ka san hukuncin abin da kake shiryawa kuwa?" Khalil ya ce, "Babu wani hukunci mom. Kin san abin da ke iya faruwa da yarinyar nan idan dai ban yi haka ba." Ta ce, "To ina ruwanka? Ka fi iyayenta sanin abin da suke ne?" Khalil ya sassauta murya ce, "Da Allah mom, ki fahimce ni. In kin ga yarinyar nan sai ta baki tausayi. Mu haɗu mu ceto rayuwarta please." Da ƙyar Khalil ya shawo kanta. Can bayan ɗan shiru da suka yi ta ce, "To shikenan, amma ni dai ba ruwana." Sai dariya ce, "Dama mana ai ba ruwanki, ruwana kaɗai a ciki, don haka ki kwantar da hankalinki mom." Ta ce, "Eh to."
Sallama ya mata, ya ce da yamma zai dawo sannan ya bar gida. Ashina tana zaune a aji da friends ɗinta bayan sun gama lecture ne, tana ba su labarin abin da ya faru shekaran jiya tsakaninta da Khalil. Duk suka tsaya suna kallon ta baki buɗe. Maryam ta ce, "Kika mare sa, Ashna?" Ashna ta yi dariya ta ce, "Kuna mamaki ne? Don dai hannu baya magana ne, da zai ba ku labari." Duk suka kwashe da dariya, amma banda Nafisa. Ta ce, "To ki dai bi a hankali. Idan har kika mari wani kika zauna lafiya, to wallahi wani ba zai ƙyale ki ba." Ummi ta ce, "To wannan din ma ce muku yayi ya ƙyale ta? Ba dai ya ga layin su ba, kawai dai Allah ya tsare ta shine kawai." Ashina ta ce, "To uban me zai iya mini in ba ma ko da haka ba? Kawai ku shiru please, kar ma ku bata mini rai. Ya daɗe bai mini abin da zai mini ba." Duk suka yi shiru. Nafisa ta miƙe ta ce, "To a dai bi a hankali." Tana kaiwa nan ta fice. Ashina ta bi ta da masifa, wai aniyar ta bi ta. Canza hiran kawai suka yi. Maryam ta ce, "Wai ina saurayin nan naki ne mai kawo ki makarantar nan, Ashna?" Ashna ta ce, "Ke dai ki bari kawai, akwai abokanan babana ne masu abin nan da suka duk abin da nake suke kai masa information. Haka ma layin gidanmu ma duka. Shine rannan da Abba ya kira ni, wai daga yanzu idan ya sake gani na da wani saurayi kowane iri ne, to shi zai aura min, shine zai aura min, shi zai, tunda dai ba karatu nake son yi ba. Abba na kuma baya magana biyu, shi yasa nake jin tsoro domin ban shirya aure ba. Ina abin aure a jikina yanzu ni kam? Yanzu dai ko za mu haɗu ne da Usman, sai dai mu haɗu a waya ko kuma a wani wurin ko a layin wani wuri daban. Ya daina zuwa layin mu ma. Kin ga abin ya zama wani yanayi. Allah dai ya tsare." Ashna ta ce, "To uban me zai yi min? Ga fa daji sai a hankali. Auren nan da ya faɗa zai iya mini." Duk suka kwashe da dariya. Ashna ta ce, "Ni kam so nake na yi karatu sosai daga wannan wuri da nake, daga farawa na a remedial kawai sai a aurar da ni, ko jami'an ma ban shiga ba." Ƙarfe 6 Khalil ya yi hon a gidansu small mom ɗinsa. Mai gadi ya buɗe gate ya shigo ya yi fakin, sannan ya zuwa yana kallon Zina wadda ta yi jigum, ya ce, "Mu shiga." Babu musu ta buɗe ta fita ta shiga. Ya bi ta, shi ma ya kulle motarsa ya ce, "To ai sai ki cire niƙaf ɗin nan ko?" Babu musu ta cire, daga ganin ta ka san a tsorace take. Tana biye da shi a baya suka shigo gidan. Babu kowa a falon sai TV da ke aiki. Ya nuna mata kujera ta zauna, sannan ya haura sama tare suka sauko da mom. Ta ƙariso falon tana amsa gaisuwar Zina. Mina ma ta sauko. Mom ta ce, "Ku tafi sama da ita, Amina." Mina ta ce, "To mu tafi." Zina ta miƙe ta nufi sama tare har suka fara hawa. Mom ta ce, "Amina, baki ga Khalil ba ne?" Mina ta juyo ta ce, "Au, shine, ina yini ya Khalil?" Khalil ya dake ya ce, "Lafiya kalau." Sannan suka wuce sama. Yau ma dai kamar jiya, Khalil ya iso unguwar su Ashna. A nan yayi fakin yana bin unguwar da kallo, a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sa kar ya yi wahalar banza kamar ta jiya. Ai kuwa Khalil ya yi wani mugun murmushi da ya hango ta tana tahowa daga layin da ke. Ranar Lahadi ne, layin shiru babu mutane. Mayafin da ke jikinta da yau ya kafa ma ido har ta ƙariso titin ta tsaya daga gefen motarsa. Ta tsaya da abin hawa ne za ta tsaya da abin hawa za ta hau. Ya tada motarsa ya yi hau kan titin ya bi bayan mai keke napep ɗin da ta hau. Bai wani shan wahala ba bin napep ɗin yake domin babu motoci sosai a titin ɗin. Tafiyar kusan minti 10 suka yi, mai keke napep ɗin ya sha kwanan layi, shi ma ya bi bayansa. A daidai gate ɗin wani mai keke napep ɗin nan ya faka. Khalil ya yi fakin ɗan nesa daga gida. Ashina ta fito ta miƙa masa kuɗinsa ta shige gida abinta. Khalil ya fito yana kallon mai gidan da kyau, ya kalli mai gadin da ke zaune bakin gate ɗin, ya ƙarasa gaishe shi ya ce, "Wannan yarinyar da ta shiga nan ne gidansu?" Mai gadi ya ce, "Nan ne." Khalil ya ce, "Mai gidan na ciki ne?" Mai gadi ya shiru sannan ya ce, "Da matsala ne?" Khalil ya girgiza kai sannan ya ce, "Ko da kawai na zata sa ni a kwana za ta yi da ta ce min nan ne gidansu. Yanzu dai ka mini sallama da mai gidan in yana ciki." Mai gadi ya miƙe yana shiga ciki. Khalil ya zauna yana murmushi. Ba a ɗauki lokaci ba mai gadi ya dawo ya masa iso har falon baƙi, ya nuna masa kujera ya zauna, ya koma bakin aikinsa. Buɗe ƙofar falon aka yi, mutumin da ba zai wuce shekara 50 ba ya fito yana kallon Khalil, ya ba sa hannu suka gaisa. Amma sai Khalil ya ƙi sun koyar da kansa ya gaishe shi da ladabi. Mahaifin Ashna ya zauna ya shiga tambayarsa daga ina. Khalil ya shiru yana ƙoƙarin tunanin tuna sunan da ya gani a jikin rasip ɗin da Ashna ta yar, sannan da sauri ya maza ya ce, "Dama tare da Fatima muke, shine ta ce in shigo in gaishe ka."
Shiru abban Ashna ya sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "To na gode, Khalil." Ya ce, "To ni zan koma, Abba." Abba ya kuma yi masa godiya, sannan ya miƙe ya bar falon. Abba ya wuce ciki ɗakin mom ɗin Ashna ya nufa, ransa a ɓace. Ashna na kwance tana danna waya, mom ɗinta kuma tana kallon wani program ne ita da Ashraf. Ya turo ƙofar ya ta jiyo da sauri. Abba ya nuna Ashna ya ce, "Lallai kin isa, Fatima. Ni za ki turo ma wani ya zo ya gaishe ni, wato ni kika rena. To daga yau na yanke zuwanki makaranta a gidan nan. In fact, ko nan da bakin gate bana buƙatar ki sake fita. Wayar da ke hannunki kuma ki kawo min shi ɗakina yanzun nan." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin. Kuka Ashina ta fashe tana kuka tana kallon mom ɗinta da take kallon ta da mamaki. "Ashina, wa kika tura wa abbanki?" Cikin kuka take ta ce, "Wallahi ban sani ba, mom." Mom ta ce, "To shi kenan, daga ina kike yanzu?" Ta ce, "Daga gidan inna, wallahi daga can nake, ni ban turo kowa ba." Ta ƙarishe maganar ta tana kuka sosai. Miƙewa mom ta ta fice daga ɗakin, sai kuka Ashina take. Usman ta kira, bugu biyu ya ɗaga, a fusace ta fara magana, "Kai ne ka zo gidanmu yau?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Ni kuma kin manta ina Abuja ne?" Kashe waya ta yi tana kuka, don cikin samarinta Usman ne kaɗai ya san gidansu. Kashe wayar ta yi gaba ɗaya domin kar ya kira ta. Mum ta dawo ranta a ɓace ta ce, "Bar min ɗauko mini maganan nan, Ashna. Mahaifinki gani yake kamar ni nake ziga ki. Ni fa babu ruwana, yanzu gashi ne ma kin ja mini ɓace rai da magana. In kuma aure kike so kenan." Kuka kawai take yi, duk jikinta ya sanye. To waye ya mata wannan aiki haka? Gashi Abba ya dakatar da ita daga zuwa makaranta. Har Khalil ya isa gida, murmushi yake ɗauke a fuskansa. Tun bayan fitansa gidansu Ashna bai wuce ko ina ba sai falon. Falon su ya shiga, ya tarar da abbansa zaune a falo da wani abokinsa. Ya ƙariso cikin falon ya gaishe su. Abokan Abba ma ya ce, "Har yau dai ka ki aure ko?" Khalil ya ga Ma'aruf yanzu yaransa har uku. Khalil ya murmushi yana shafa kansa ya ce, "Ni ma na kusa, Abba, da yardan Allah watan da za mu shiga za a yi." Abbansa ya ce, yana kallon sa ya ce, "Khalil kenan." Ya dariya ce, "Allah ko Abba, na samu mata yanzu." Abban nasu ya ce, "To Allah ya sa." Miƙewa yana yi musu sallama ya zai haura sama. Announcement ɗin da ya je ana yi a TV ne ya sa juya da sauri yana kallon TV. Murmushi ya yi da ya ga hoton Zinat a kan sikirin ɗin TV nan, sannan ya haura sama. Satin Ashna 2 a gida bata je makaranta ba, duk ta fita hayyacinta, ta zama abin tausayi. Gashi Abba ya amshe mata waya. Duk irin lallaɓawa da Abba lallaɓar da Abba da mom ɗinta suka dinga yi tana ba su haƙuri, bai sanya ya canza hukuncin da ya yanke ma Ashna ba, dan ma bai yarda ba. Bata san daga inda mutumin yake ba. Wani aminin sa mom ta kira ta yi bayanin komai, har innama ya ƙi sauraron ta. Nan da safe aminin nasa ya zo. Bayan sun gaisa ne aminin sa ya kira Ashna. Da ta shigo falon da hijabinta har ƙasa, ta durƙusa ta gaida baban nata. Shi dai abbanta ko kallon ta bai ba. Alhaji Salisu ya ce, "Ashna, me yasa ba za ki ji maganar iyayenki ba?" Kasa cewa komai ta yi, kanta na ƙasa. Faɗa ya mata sosai, daga ƙarshe ya ce babu ruwanta da kowane saurayi daga yanzu har sai ta gama karatu. Ta ce, "To Abba, na gode." Abban ta ce, Allah ya sa ya shiga kunninta. So nawa ne nake haka da ita?" Alhaji Salisu ya ce, "Wannan kuma tsakanina da ita ne, Alhaji, ba ruwanka. Tashi ki je ki tafi, gobe ki shirya ki tafi makaranta." Ashna ta ji daɗi sosai, sai kuma wani irin zuciyarta daga yanzu ba za ta sake kula saurayi ba, har Usman ma ta bar shi kenan, har sai ta gama karatu ta bar shi a rayuwarta. Ƙarfe 5 na yamma Khalil ya shigo falon su Mina, mai aiki kaɗai ya samu a falon tana shara. Ya zauna, bayan ya amsa gaisuwar ta ya ce, "Masu gidan ba sa nan ne?" Ta ce, "Anti Amina da baƙuwa ita ce kaɗai a gidan. Momi ta fita." Sama ya nufa ya buɗe ƙofar ɗakin Mina. Zina ce kaɗai a gaban madubi tana taje kanta, wadda gashin kanta ya zo har kusan bayanta. Ta juyo da sauri sai kuma ta miƙe ganin Khalil, ta ɗauki hijabi ta rufe jikinta. "Ina yini ya Khalil?" Murmushi ya amsa yana kallon ta. Mina ce ta fito daga bayi ta ce, "Haba, me haka ya Khalil, zaka shigo wa mutane ɗaki ba sallama, in mutum babu kaya a jikinsa fa?" Khalil ya shiru yana kallon ta. Hararansa ta yi ta koma da sauri ta saki idan ta san me zai biyo baya. Murmushi ya yi a zuciyarsa ya ce, "Allah ya taimake ki, yarinya." Wayarsa ya ciro daga aljihunsa ya miƙa wa Zina ya ce, "Gashi, za mu dinga magana. Da fatan dai ba matsala dai." Ta gyaɗa masa kai ta karɓi wayan, sannan ya mata sallama ya wuce. Ashna ko ta ƙarisa gun motar da Usman yake da sauri, dan a tsorace take ta ce, "Dan Allah ka dinga rufa min asiri ya Usman. Ba na maka bayanin komai ba, wai yanzu idan wani ya gan mu zai gaya wa abba na fa?"
Tana faɗa haka da damuwa Usman ya ce, "Ya kike so ne Ashina? Yau fa sati 3 rabon da na ganki, shi kenan kuma gashi babu waya. To a ina zan dinga ganin ki in ba nan ba?" Ashina tana kalle kalle kamar munafuka ta ce, "Kaga mu haɗu a inda muka saba haɗuwa, inda ka taɓa kai ni rannan." Ya ce, "To da yaushe?" Ta ce, "Ƙarfe 4 zan bar makaranta, sai mu haɗu a can kawai." Shikenan. Ko ban zo ba ki jira ni. Ta ce, "To shikenan, mu tafi." Tana kaiwa nan kuwa ta yi gaba da sauri, shi kuwa ya ribas ya bar wajen. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Dr. Khalil, kuma littafi na farko. Kun ji dai inda labari ya fara ɗaukan zafi. Don haka nake cewa ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da sauransu. Ƙarfe 4 saura Ashina ta bar school saboda za ta je inda suke bayan ta yi la'asar. A daidai inda kuwa suka yi alkawari ta samu Usman yana jiranta. Ba ta yi mamakin ganinsa ba zaune yana jiranta. Ta ja kujera ta zauna inda yake kallon nasa, shi kam sai binta kawai yake da kallo, don ta ɗan yi tagumi ne tana kallon sa. Sai sauke ajiyar zuciya ce, "Menene, me za a kawo miki?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba na buƙatar komai, a ƙoshe nake." Ce, "Ko ɗan drinks ya kamata ki sha." Bai ce komai ba sai kallon ta yake. Hakan ne yasa ta ce, "Usman, ba laifi ba ne fa, wallahi ba laifi na ba ne. Abu baya son gani na da kowa ne, aurar da ni ya ce zai idan ya kuma gani na da wani saurayi." Usman ya ce, "To sai me Ashna, mu yi auren mana kawai. Ina son ki tsakani da Allah, zan bar ki ki ci gaba da karatun ki har sai kin ce kin gaji. Ashna, ba za ki taɓa nadamar aure na ba." Ashna ta yi masa wani mugun kallo ta ce, "To ba zan yi ɗin ba, ba zan yi ba. Yarinya da ni ne zaka wani ɗirka mini, zaka sa a wani ɗirka min aure? I'm just 17 fa. Ka manta ne? Zaka dinga ce mini mai aure?" Kamar za ta yi kuka ta ƙarishe magana. Usman shiru yana kallon ta. Juyawa ta yi da zummar kallon agogon da ke manne a bangon ƙarfe daga ƙarfe nawa ne suka yi ido huɗu da abbanta da ke zaune da wasu mutane sun kai su biyar, daga gani abu suke tattaunawa. Alhaji Salisu ta gani a gefenta, shi ma yana kallon ta. Miƙewa ta yi da sauri a ruɗe ta bar wurin. Usman ya bi ta da kallon mamaki don shi bai san abbanta ba ma. Ya miƙe ya bi ta da sauri da suka fita har ta hau Napep. A ruɗe Ashna ta isa gida ta dinga rusa ma mom ɗinta kuka. Mom ta dinga damuwa, a ruɗe take, da ƙyar take tambayar ta mai faru. Haka ma Ashraf da ƙyar ta shiga gaya musu abin da ya faru. Mom ɗinta ta dinga mata wani mugun kallo, ta fice ta bar mata ɗakin kawai. Gidan Inna ta nufa tana kuka. Inna duk ta ruɗe tana tambayar ta me ya faru. Cikin kuka ta mata bayani. Ita ma Inna ta ce, "Shine zaki ɗaga mini hankali uwata, kin zo sai ka ce wanda kika kashe mutum. Kai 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 ne fa Adamu ya fara kai ni iyaka. To zai zo nan ya same ni in ya ce zai min wani abu haka kawai duk zai biya takura miki dan shi ya haife ki." Khalil ya tsura ma lafiyayyun zannuwan nan da suke kwance cikin akwati da ke gabansa ido, sannan ya ciro wani bulu mai kyau mai kwalo daban ya ajiye wa mom ɗinsa ya ce, "Ga wannan, Ummi." Ummi ta ce, "A'a, ka bar mata kayanta kawai." Ya ce, "Ni kuwa na baki." Mom ya ciro wasu guda uku guda uku ya ɗauki ɗaya ya ce, "Ke kuma mom, ga naki." Small mom ɗinsa ta ce, "A'a, ka bar su don Allah." Khalil ya ajiye mata yana nan aka rufe akwati. Ummi ta ce, "Su kuma biyun hannunka fa?" Ya ce, "Amisha zan bawa ɗaya, ɗayan kuma ina da wacce zan bawa." Mom ta koma mayar da lafiyayyun akwatunan nan har guda shida inda suke. Ya fice daga ɗakin. Mom ta yi dariya ta ce, "Kai, Allah ya yi, sai dai kuma an ƙi kawo mana ita mu ganta." Washe gari ranar Lahadi, Ashina na kwance ɗakin grand mom ɗinta, duk ta rasa mai ke mata daɗi. Gashi Abba bai zo ba har lokacin bare ta ji hukuncin da zai yanke mata. To wani hukunci zai yanke mata haka kurum? Wasu hawaye suka shiga gangaro mata daga idanta. Duk Usman ne ya ja mata komai. Ƙarfe 3 na yammacin rana, abban Ashina na zaune a falo yana duba jarida. Bai duba da safe ba mai gadi ya danna ƙararrawan falon. Ashford ne ta je ta buɗe, ya ce ana sallama da Alhaji. Ta nufo falo ta bawa abbanta sako, sannan ta wuce sama abinta. Miƙewa Abba ya da yake daga anguwa yake cikin manyan kaya ne da ke jikin sai fita zuwa gun bakinsa. Mamakin ganin bakin ya so uku, bai san ma daga ina suke ba. Sannan ya shigar da su zuwa falonsa, aka kuma gaggaisa. Da kansa ya kwaso ruwa da lemo daga firij ya kawo musu. Aka gama komai.
A gefe guda kuwa shiru Abba yayi cike da mugun mamaki. Ya yi mugun mamaki da kaɗuwa yana kallon su akan jin mai ke tafi da su. Can ganin kamar ya mai kar ya mai da su ƙananan mutane ko shi ya zama wani abu a gaban su, ya saurin cewa, "Haka ne, haka mun yi da ita, ta mini bayani, amma ban yi tunanin yanzu za ta turo ku ba. To bari na kira ‘'yan uwana sai a yi komai a gaban su." Nan dai aka kira su, suka ce gaskiya ne wannan, ba matsala, za mu jira su in Allah ya yarda. Abba ya miƙe jin abin da Ashina ta yi masa, ransa ya ɓaci. Lallai Ashina ta fi ƙarfinsa, ta nuna masa iyakarsa. Wato kafin ya ce mata komai akan inda ya ganta jiya da saurayi, shine bari mata ta turo mutane a kawo masa gaisuwa. Sannan musamman ya nufa, zuciyarsa na ta farfasa, ya shiga ɗakinsa ya ɗauki waya ya kira wasu daga cikin ‘'yan uwansa da abokanansa, ciki da Alhaji Salisu. Ba ɗauki lokaci ba duk suka halarta. Abban Ashina ya ce, lallai kan Ashina yarinya ce karama, amma babu wanda wannan abin haka. Aka yi duk abin da ya kamata a gama, suka ba da kuɗi 50,000 kuɗin gaisuwa, suka kuma ba da 100,000 kuɗin sadaki. Kana suka sake ba da wani kuɗi da za a yi sayayya na abubuwan da ya kamata wadda ba su kawo ba. Mai gadi aka sa ya shigo da akwatuna guda shida aka kawo na gaisuwa. Nan take abban Ashina ya sa aka sa ranar ɗaurin aure wata ɗaya kacal. Nan da sati 2 za a kawo lefe. Kallonsa kawai yan uwansa suke da mamaki. Sai kusan la'asar mutane baƙi suka tafi, kowa cike da mamaki. Raka su har bakin mota suka yi da godiya da jin daɗi. Momi tana mamakin meeting ɗin da aka yi a falo ba tare da ya sanar da ita akwai baƙi ba. Haka abin ya kasance. Alhaji Salisu ma da suka raka su, Adamu, wato maganar da na maka jiya ashe baka ɗauka ba, abinda ka yi tunani ya dace kenan. Did you think this is the right? Abban Ashina ya murmushin takaici, ya rasa me zai ce wa abokinsa da ƴan uwansa da suke ta faɗa. Sai da suka gama, Abba ya ce musu, mu shiga daga cikin muku bayanin komai. Ko kaɗan bani da laifi, asali ma mutanen nan da ka gansu rana tsaka inda kuka gansu na gansu. Nan abban Ashina ya musu bayanin komai tun daga farko har zuwa ƙarshe, har hana Ashina kula samari da ya yi a cewarsa, tunda ta nuna masa iyakarsa ne ta sa aka kawo gaisuwa ba tare da ya sani ba. Duk kuwa ya karɓa. Kowa shiru yana mamaki da kallonsa. Alhaji Salisu ya ce, anya Ashina za ta iya haka Adamu? Gani nake fa kamar wani shiri aka yi mata. Ni wallahi ban yadda ba. Yanzu dai tana ina? Abba ya ce, oho, shiri fa kace. To tun jiya da na dawo gidan nan da ta san na ganta ban ganta ba, tana gidan inna. Ai babu abin da zai sa ni na janye ra'ayina sai na aurar da ita nan da wata ɗaya da nasa. Ba dai aure take so ba, to zan aurar da ita. Su kam ƴan uwan Abba kasa cewa komai suka yi da abin nan ya mugun ɗaure musu kai. Abba na raka ƴan uwansa ya ɗauki wayar sai ya kira Momi, tana ɗagawa ya ce ta sauko, yana jiran ta a ƙasa. Ba a ɗauki lokaci ba ta sauko zuwa falon ɗin. Ta dinga bin akwatunan nan da kallo na mamaki, ta ce, wannan kuma fa Alhaji? Da ƙyar ta yi masa tambayar domin jikinta ya yi sanyi. Ba yabo ba fallasa ya ce, a yarki ce ta turo aka kamin gaisuwa da kuɗin sadakinta. Momi ta ce, ‘yata kuma? A tsorace ta yi masa tambayar, ya yi banza da ita ya haura sama abinsa. Kuka Momi ta saka tana tunanin anya Ashina ce za ta yi haka kuwa? Khalil ya faɗa kan gado ya fashe da wata dariya yana shafa kansa, sannan ya miƙe zaune da sauri ya ce, yes, komai ya yi, yes, aikina ya yi, saura na ƙarshe. Da ƙyar Ashina ta buɗe ƙofar falon su tana leƙon falon ɗin. Har lokacin jikinta bai daina rawa ba, da yake tun lokacin da kiran abban ta ya shigo wayar inna wai yana kiranta, hankalinta ya kasa kwanciya. Ta juya tana kallon inna da ke bayanta. Inna ta ce, mu je mana ma, kin tsaya kamar wacce wadda ta yi mugun abu, mu je in ji kiran da yake miki. Ashina ta shigo falo, inna na biye da ita a baya. Yau ake yin ta fa. Kada ku manta muna nan a littafin Dr. Khalil. Khalil na zaune a ofishinsa inda aka kwankwasa masa ƙofa, ya bada izini aka shigo. Wata nurse ta shigo ta gaishe shi, sannan ta ce, doctor yana kiranka a can sama. Khalil ya gyaɗa kai, ta juya ta fita, sannan ya miƙe daga ofishin ya nufi kiran dad ɗin Amisha. Yana nan a tsaye. Khalil ya same sa a ofis ɗin nan. Ya ja kujera ya zauna, fara magana a nitse. Khalil, Khalil, don't tell me that. Kenan kana so ka ce min duk sanda Amisha take maka yanzu baka sani ba? Khalil ya yi shiru yana kallon sa. Ya sauke ajiyar zuciya ya ci gaba da cewa kamar haka, wace yarinya ce kake shirin aure yanzu? Khalil ya kau da kansa ya ce, budurwata ce, mun daɗe tare. Abban Amisha ya shiru sannan ya ce, shikenan, tashi ka tafi. Miƙewa ya fice daga ofishin nan ransa a ɓace, bai ce komai ba. Haka yake ta tunani. Ashina na kwance ɗakinta da daddare bayan inna ta koma gidanta da duk abin Duniya ya biya ishe ta tun safe, babu wanda ya saka ya sake mata, babu wanda yake sake a gidan har inna ta tafi. Abba ya ki faɗin kiran me yake mata. Ashbat ce ta shigo ɗakin ta ce mata Abba na kiranta. Ashna ta miƙe da ƙyar, gabanta na faɗuwa, ta kai zuwa gaban abbanta. Momi na zaune a falon, ta ɗan raɓe jikin kujera, ta ce, "Gani Abba." Wasu kuɗaɗe ya jefo mata ya ce, "Ga kuɗin gaisuwanki da sadakin da kika sa aka kame ni, amma kuma ki sani ko ƙwandala ta ba zai yi ciwon kai a aurenki ba, kuma kada ki kuskura ki nuna mini kin san ni, kada ki kuskura ki kamin wani abu, ki je can ki nemi wani uban. Zan miki alfarma ɗaya, zan tsaya. Alfarman da zan miki shine ni zan ɗaura miki aure, amma bayan nan kuwa ko hanyar gidana kar ki ƙara nunawa kin sani, sannan babu ni babu ke, babu kuma abin da zai kai ki gidana, bare kuma wani abu da zaran na ajiye ki gidan mijinki." Tun da ya fara magana Ashna ke kallon sa kamar wata wawuya, ko kaɗan bata fahimci me yake cewa ba. Anya ma da ita yake yi ko? Juyawa ta yi ta ga babu kowa a gun bayan ita. Ta mai da kallonta da shi ga sauri ta ce, "Abba, ban gane me kake cewa ba fa." Tsawon da ya daka mata ne ce, "Get out, dama bana buƙatar ganewanki." Miƙewa ta yi da sauri tana kallon mominta, ta ga kuka take, sai ta fashe da kuka ta ce, "Don girman Allah Abba, ban gane ba." Miƙe wanda abban ta yi ne ya sa ta bar wajen da sauri, ta haura sama tana kuka. Ba ƙaramin tashin hankali Ashna ta shiga ba. Ashbat ne take mata bayanin abin da ya faru. Ta miƙe da gudu ta nufi ɗakin mominta tana kuka. Wai ita wallahi bata turo kowa ba, bata san waye ba, sharri ya mata. Momi ta ki ko kallon inda take, haka yasa ta fice daga ɗakin ta koma ta ɗauki hijabinta, ta sauko ƙasa za ta je gidan inna. Mai gadi ya ce abbanta ya ce kar a sake barinta ta fita. Ta rasa mai ke mata daɗi a rayuwa na duniyan nan, kuka take yi ta ɗora hannu a kai. To wai waye wannan ke neman ya juya mata rayuwarta? Ina ta san shi? Ta san Usman ba zai mata haka ba, Allah ma ya sani shine abin da zai fi zuwa mata da sauƙi. Da ƙyar ta koma ɓangarenta ta zube ƙasa tana kukanta. Tana nan ana har kusan rana mai gadi ya shigo riƙe da envelope a hannunsa, zai danna ƙararrawa kenan. Da sauri ta fisge a hannunsa, sannan ta shiga duba menene a ciki. Aibi ta gani, gabanta ya yi mugun faɗuwa. Ta buɗe da sauri, kan sunanta idonta ya fara sauka, sannan Khalil Muhammad. Mutuwar tsaye ta yi a gurin, zuciyarta ta ci gaba da Nana ta sunan Khalil. Ta yi wurgi da envelope ɗin hannunta, ta sa ihu, ta yi gida da gudu ta shige ɗakin mom ɗinta tana kuka tana cewa, "Wallahi mom, ban san shi ba, ban taɓa jin sunansa ba. Kin ga wai Khalil, ni tun da aka haife ni ma ban taɓa jin sunan ba. Don girman Allah ku ceci rayuwata, kar ku haɗa ni da shi momi, ƙila ma kuɗi yake so ya yi da ni wallahi." Kallonta kawai momi take yi, ita ma jikinta ya sanyi. To wai waye wannan ne ya zo neman auren yarta? Ta san ko da wasa yanzu ba za ta tinkari mai gidanta da wannan magana ba ya yarda. A gefe guda ko Ummi ta yi shiru ne tana kallon Khalil, sannan ta ce, "Dan me ba za su yi taron biki ba, Khalil?" Khalil ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ba na son taron biki ne kawai." Miƙewa ya sannan ya ce, "Bari in je in yi wanka, Ummi." Ummi ta ce, "To yanzu wai har bikin ya karato ne da ba za a kamin yarinyar na ganta ba?" Ya koma ya zauna ya ce, "Ummi, kada ki damu, sai kin gaji da ganinta, ba na son ta fita ne yanzu. Kwana nawa ne ya rage, Ummi? Kwantar da hankalinki." Ta ce, "To Allah ya sa ta yi tahowar sa'a." Ya fice ya bai ce komai ba. Ana ta shirye-shiryen biki gidan su Ashna domin kwana 5 ne yanzu ya rage a ɗaura aure. Mamaki kawai take, wai ita za a ɗaura ma aure? Wai yaushe ta yi birthday ɗinta ne ma na cika shekara 17 ma duka duka? Ko wata 2 bata yi ba fa shine za a mata aure da wanda ma bata taɓa jin sunansa ba a cewarta. Tunanin hakan ne yasa ta kukan takaici. Abba kam can haushi ya bata, ko sisin shi ba zai mata kayan ɗaki ba, bai yi wani budget ɗin komai ba na wannan wata. Takaici ne yawan momi yawa, ta rasa yadda za ta yi har ma da abin da za ta haɗa shi da mahaifiyarsa. Sai gashi amininsa da yayunsa sun yi mata yadda ya kamata, yadda za su iya. Da kaga in na kasan cikin farin ciki take ita dai, a yi dai a ɗaura aure kawai a fitar da jikanta waje kawai, ko kaɗan ba ta ma maganar mijin da aka ba wa jikar tata. Wannan kenan har yanzu daga cikin littafin Dr. Khalil by Khalisat Haidar. Ranar wata Juma'a, bayan saukowa daga sallar Juma'a, aka ɗaura auren Khalil da Ashnat, ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan jama'a da dama. Khalil ya nufi motarsa yana murmushin da shi kaɗai ya san dalilinsa. Bayan ya gama gaisawa da mutane da dama da suke masa Allah sa alkhairi da fatan zaman lafiya da amaryarsa, friend ɗinsa suka bi su suna kiransa da ango. Cikin zoliya ya haɗa rai ya ce, Irin wannan wasan ne kuma bana so. Ku bari kawai ran da na zama angon ƙwarai za ku kira ni. Suka bar tsokanansa har suka bar wajen motarsu. Najib ya ce, bari dai mu je mu ɗauko amaryar tamu tun da babu biki. Ashna ta miƙe tsaye da ƙyar, ta ɗauki lafiyayyen leshi wadda mom ɗinta ta kawo mata ta saka. Mayafin nan da kenan take sa, hawayen idanunta suke ta zuba. Ta ƙi barin antin nata da take lallashinta ma ta juya don ganin don ta mata alƙawarin daina koke-koken da take. Babu abin da take yi a cikin ranta sai tunanin yadda aka yi da yadda aka tilasta ta ta sha wani tsumi, wani shayi da aka bata. Ba wani yi mata daɗi yayi ba, babu wani makof gaba ɗaya. Ƙawayenta na makaranta duk sun ji tausayinta, kowannensu a tunanin shi in aka yi mata haka ya za a yi. Ƙarfe 6 saura Ashina ta sauko da mayafi lulluɓe a fuskarta zuwa falon abbanta kamar yadda aka umarce ta. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauki kansa ya ƙariso a sanye. Ta ƙariso inda yake ta durƙusa gabansa tana zub da hawaye, cikin rawar murya ta ce, don Allah, don Annabi Abba, ka yi haƙuri ka yafe min, ka ci gaba da taya ni da addu'a. Ta ci gaba da rusa kukanta ta kifa kanta kan kujeran da ke zaune. Ya cire gilashin idonsa ya ce, tashi ki je, Allah ya miki albarka, ya ba ku zaman lafiya da mijinki. Kasa ɗago kai ta sai hawayen da ke ci gaba da zubowa idonta. A raunin ta ce, Abba, karatu na fa? Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, da kina son karatu da ba za ki zaɓi aure ba. Dago kanta ta da sauri cikin kuka ta ce, Abba, sharri aka yi mini, ni ban ce kowa ya turo ba, ka yarda da ni Abba. Abba kallon ta yake ya ce, sharri aka miki? Ta gyaɗa masa kai ta ce, ƙwarai kuwa Abba, ban turo maka kowa ba wallahi. Abba ya tsura mata ido ya ce, to waye ya turo su Ashna? Ta shiga share hawayen fuskanta tana girgiza masa kai ta ce, wallahi Abba, ban san wanda ya turo su ba, ni ban san shi ba, ban san daga ina yake ba. Tsawa Abba ya ɗaga mata ya ce, tashi ki bani guri, ni zaki mayar abokin wasan ki? Ta fashe da sabon kuka, Abba, ban san shi ba, sharri aka yi. Abba ya ƙara daka mata wani tsaki, tashi ki bani waje. Haka ta tashi ta fice. Abba ya ce haka ne yasa da sauri ya bar wajen shi ma nufi sama. Kasa komawa ya zauna ya shiga ɗaki yana kaiwa da komowa da nazarin abin da Ashna take cewa yanzu. Wayarsa ya ɗauka ya kira mom ɗinta ya ce ta same shi a falonsa. Ba ɗauki lokaci ba kuwa ta zo. Ya nemi kujera ya zauna yana kallon ta ya ce, ina Ashna suka haɗu da wannan yaro da ke shirin aurenta? Momi ta ce, yanzu ne ka san da wannan tambaya, tun da baka yi ta ba sai da aka ɗaura aure. To ko kaɗan Ashna bata san daga inda mutumin nan yake ba. To da yake na ga neman kai kake da yarka, shi yasa ban katse muku hanzarin ku ba na aurar da ita. Abu ya miƙe tseren saɓace ce, kar ku rena mini hankali, ni za ku maida ƙaramin yaro, ƙaramin mutum, ku haɗa baki ke da yarki ku zo nan ku canza min magana. To bari ki ji in gaya miki, ko da gaske ne bata san mutumin nan ba, wallahi wallahi to babu abin da zai hana zaman aurenta da shi. In ya so aka kai ta gidan ta yayyanka kanta ko ta kashe ta ko shi ya kashe ta. Wannan kenan. Yarinyar da bata ɗauki maganar uban da ya haife ta bakin komai ba, me ya amfaninta? Babu abin kunya, kuma ba abin kunya ba ne a ce mace kamar ni, mutum kamar ni a gidan nan a ganni yata tana holewa da abin da saurayi a gidan cin abinci. Da na hana ta wannan sai ta koma wancan saboda ta rena ni, ta kuma rena ni, kina tare mata. To ki koma ki gaya mata plan ɗinku bai aiki ba. Ya ja tsaki ya ce, mutanen banza kawai. Ɗakin sa ya nufa ya ransa a ɓace ya shiga yana yi wa momi kallo na takaici. Ya shi tana zub da hawaye da ya wanke mata fuska ya ce, kar ki kuma yi min wannan magana, kar ki kuskura ta kwana a gidana yau. Mazar magariba na yi a kai ta ɗakin mijinta. Yana kaiwa na ya shige ɗakin sa. Momi ta nufi sama, jikinta a sanye, ta ci gaba da hawaye. Daidai lokacin da 'yan waɗanda suka zo zero suka kawo, kowa yana yaba gidan da za a kai ta. Kanwar momi tana zuwa ɗaki ta ce, haba yaya, kukan meye ne? Kukan meye ne ba za ki daina ba wannan har yanzu? Wallahi kwantar da hankalinki, ni na tabbatar miki wannan mutumin ba don cutar da ke haka ba, kawai tsabar santa ne da yake. Kin ga gidan kuwa, wallahi Ashina ta samu miji, hutu, gidan hutu ne, ni na tabbatar miki yaya. Momi ta ce, to ke da kike wannan magana kin san aikin mutumin ne? Anti Farida ta ce, wallahi likita ne, kuma ma babban likita ne, sannan mahaifinsa ma babban ɗan kasuwa ne. Sai ma kin ga yadda ƴan uwansa suke tarbe mu da murna, don duk suna nan a cikin gida. Kwantar da hankalinki kawai yaya, ba mutanen banza ba ne. Momi ta share hawayen fuskanta ta ce, to Allah ya sa shi kuma Adam Allah ya shirye shi ya dawo da shi hanya. Ƙarfe 7 da kusa rabi aka tafi da Ashina gidan mijinta wadda bata sani ba. Babu abin da take yi sai kuka a mota. Ita takaicinta babu wadda ke sanyar wadda yake yadda da ita.
Idan ta ce bata san mijin ba. Tafiyar kusan minti 30 suka yi kafin su iso gidan. Mai gadi ya buɗe musu gate, direba ya ja mota ya shiga ciki ya samu guri ya fakin. Ana buɗe ma Ashna ta fito ta cire mayafin kanta da sauri ta ƙarewa kanta memen gidan kallo tana huce. Ai kam mai gidan nan ya aura ma kansa fitina da tashin hankali. Aka ce ta fito, ta fito da kafar dama, bata ma ko saurare su ba bare ma ta fito da daman, da hagu ta fito abinta da ganga. Suka yi ta mata masifa wai ba ta jin magana, ko kallon su bata yi ba. Ta shiga bin kanwar mom ɗinta da kallo, suna biye da ita, wasu na biye da ita a baya har babban falon gidan. Babu abin da babu a cikin jin daɗin rayuwar duniya. Antinta ta juya da sauri ganin ƴan uwanta, ƴan uwan Khalil a falo, ta ce, "Ba ki da kunya ko Ashna, ba za ki rufe fuskanki ba?" Ashna ta ware ido da mamaki ta ce, "Anti, menene wani rufe ido na? Akwai mai bi na bashi a nan ne? Haba dan Allah da har zan rufe fuskata." Ganin yadda anti ke kallon ta ne jikinta ya sanyi dan ƙaramin nasiha da aka yi mata. Hakan yasa suka gama ɗazun yasa Ashna ta ɗau mayafi ta rufe fuskanta ta ɗaure ta riƙe ƙugu tana arewa mutanen da ke zaune a falon kallo. Har yanzu dai muna nan a littafin Dr. Khalil, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubucewa daga Kalisa ta Haida, ni ko ɗan Hamza na karanto. A gefe guda kuwa, mom ɗin Mina ce ta taso tana kallon Ashna, duk jikinta ya sanyi, ta ce, "Sannun ku da zuwa, amarya." Ashna ta ɗan yi tsaki ta sake mayafin kanta ta rufe fuskanta da shi. Mom ɗin Mina ta kama hannunta suka nufi sama, su antina biye da su a baya suna su ma jikinsu a sanye. Duk nasihan da aka taru ana yi ma Ashna duk a banza ne, suka shiga ba su shiga kunnenta ba, wato da suka shiga na dama sun fita na hagu. Ta ƙara duk ta ƙagu da ne da su rabu da ita kawai, sai wani kallon banza take ma Zainab da Mina. Ɗakin su ma suna kallon ta. Anti da sauran yan uwa da mom duk jikinsu yayi sanyi yanda ka san ba amarya suka kawo ba gidan. Sai wani sauke mayafin kanta zuwa kafaɗa kawai tai tana bin kowa da ke ɗakin da kallo. Mina kuwa da ta ji kamar ta sa dariya da yake cin ta, miƙiya kawai ta fice daga ɗakin. Zina ta bi bayan ta sai da suka sauko ƙasa sannan Zina ta ce, "Wai wannan ita ce amaryar da ya Khalil ɗin ya aura?" Mina ta fashe da dariya har da ƙyalƙyalewa ta ce, "To gashi kin gane wa idanunki aikuwa. Daidai shi ya ɗauko ma kansa." Zina ta kasa cewa komai tana mamaki, duk ajin Khalil ya rasa wacce zai auro sai yarinya ƙarama kuma fitsararriya. Mina ta ce, Ni dai ta ce za ta kawo mini iskanci, to lallai kam zan mata shegen duka wallahi. Wannan ta wuce kanwata ta uku ne." Sai kusan ƙarfe 9 suka watse aka bar Ashna ita kaɗai a shashinta na gidanta. Nan fa hankalinta ya tashi sosai, ta soma rera kuka domin bata tunanin haka ba. Kasa zaune ta yi, ta miƙe tsaye tana shiga nan tana ta zarya a ɗaki tana kuka tana tunanin to yau wani irin mutumi ne za su kwana gida ɗaya. Wa ya sani ma ko ɗan yankan kai ne, ƙila ma yanzu shine rananta na ƙarshe a duniya. Tunanin hakan ne yasa jikinta ya soma rawa, ta fara tunanin ko dai ta gudu ne kawai. Tana cikin yanke shawara ne ta ji an buɗe gate ɗin gidan, zuciyarta ya kusa bugawa saboda tsoro. Wani sabon kuka ta shiga, durƙusawa a wajen ta ta ɗora hannunta tana kiran mominta. Can kuma ta miƙe jikinta na rawa ta nufi windo ta leƙa ta ga irin kayan da ya shigo da su gidan har sai da ya gama parking ɗin motarsa a parking space sannan ya nufi cikin gidan. Bata ganin kowaye ba a fili, sai dai kawai ta gan shi babu hasken tsakar gida ne sosai domin bakin gate ne. Ga wani sabon kuka da ta rushe da shi, ta koma gefen gadonta da sauri ta zauna jikinta na rawa. Takunsa da ta ji ne yana haurowa har ta gane ya iso cikin gidan. Ta miƙe a hankali ta nufi gun da ta ga switch ɗin wutan ɗakin yake, ta kashe wutan ɗakin ta komo ta zauna da sauri, zuciyarta na bugawa da sauri. Ta share hawayen fuskanta da mayafinta, su ma kawai ne da bata yi ba da sai an buɗe ƙofar, ashe wani ƙofa daban ne ya buɗe. Ta sauke ajiyar zuciya ta zamo kusan tile ɗin nan a hankali ta zauna don ji ta yi zaman gadon ma ya gagare ta. Yau ta same ta. Ko minti 5 bata yi ba da sauka ƙasan tile ɗin nan, baccin tsoro ya sace ta a wurin a zaune. A firgice ta farka jin an buɗe ƙofar ɗakin, ta ga mutum a tsaye a bakin ƙofa kuma har lokacin wutan ɗakin a kashe yake. A hankali ta miƙe ta koma kan gado ta zauna, zuciyarta na wani mugun bugu ba taɓa ta yi ba. Shi kuwa har lokacin yana tsaye yana kallon ƙofar, sai a lokacin ta yi da na sanin kashe wutan ɗakin da ko babu komai da ta ga fiskan shi yanzu. Shi har ya kashe ta ma mai yiwuwa ba za ta gane fiskan shi ba kenan. Zai ta yi kamar ta sake fitsari ganin da ta ya rufe ƙofar ɗakin. To ko dai dama ta fara roƙonsa ne kawai.
Ya ceci rayuwarta ko kuma ta sa ihu kawai. Duk da dai ba wuta, babu wuta a ɗakin, amma a iya ganin da take masa, ƙarisowa ta ga yana zuwa inda take. Ta miƙe da sauri ta iso jikin bango, jikinta na bari. Nan da nan ta duba, dabara ya zo mata, cikin rawar murya ta ce, "Wallahi zan cika ma abin da ke hannuna in ka ƙariso inda nake." Sai hawa ya cak daga inda yake. Ganin haka ne yasa ta samu ƙwarin gwiwa ta ci gaba da muryarta da ke riƙe, ta ce, "Idan kuma ƙarya nake, to ka ƙariso ka ga ko me zan yi." Komawa ta ga yayi, ya nufi switch ɗin ɗakin nan a hankali ya tashe ta. Kuka ta sake ba tare da ta sani ba, ta bi bayansa da sauri, muryarta na rawa ta ce, "Kar ka kunna mini wuta, kana kunnawa za ka sha mamaki." Da sauri ya iso gurin wutan, ganin tana bayansa ne ya kai hannunsa. Allah sarki! Ta wani fisgo shi da ƙarfi ya faɗo kanta, duk suka faɗi a ƙasa. Ba ita ba, shi kansa sai da ya tsorata, ya ture ta daga jikinsa. Ta sake riƙon shi da ƙarfi cikin kuka ta ce, "Wallahi kar ka kunna mini wuta, zan baka mamaki." Ƙoƙarin miƙewa yake yi, ita kuma tana fisgo shi ya kai ƙasa, sannan ya miƙe ya nufi wurin switch ɗin na ya kunna da sauri. Zai juya kawai suka ci karo da juna. Da ƙyar ta taso ta cakumo shi ta rufe fuskarta a ƙirjinsa, tana rusa kuka tare da cewa, "Wallahi ka mai da ni gidanmu." Ita ko kaɗan bata ma son ganin fiskar shi, duk da irin ƙamshin da yake tashi a jikin shi ya kwantar mata da hankali. Ture ta yi da ƙarfi har sai da ta je ta jinginu da bango yadda za ta gan shi da kyau, amma ƙememe ta ƙi ta buɗe idon ta bare ta gan shi. Tsayawa yayi ya ƙare mata kallo. Har lokacin ta ƙi buɗe idonta, sai wani shishigewa ƙirjinsa take yi cewa ya fita ya bar mata ɗakinta. Sai a nan ne ya ga ashe yarinya ce ma ƙarama. Ɗago ta yayi yana kallon fuskanta, ya watsa mata wani lafiyayye gigitaccen mari. Ta buɗe idonta a gigice ta ɗaura akan fuskan shi, yana murmushin mugunta ya ce, "Kin gane ni?" Ko kallonsa ta kasa yi, a tsorace take kallonsa tana ƙoƙarin tuno inda ta taɓa ganin fuskarsa. Bata ankara ba ya ƙara wanke ta da wani lafiyayye mahaukaci gigitaccen mari. Ai da ta fashe da wani kuka ya shaƙe ta, yana mata mugun kallo ya ce, "Kin gane ni?" Sai a lokacin ta tuno da inda ta taɓa ganinsa, da sauri ta shiga gyaɗa masa kai a tsorace. Ya sake ta yana mata wani irin kallo, sannan ya ce, "Sai kin gwammace mutuwarki da zaman aure a gidana. Sai kin yi da na sanin ki zuwa duniya, yarinya. In your next life you will never raise up your dirty hand to slap a guy." Yana kaiwa nan ya wani murmushin mugunta yana shafa sajensa, ya juya ya nufi ƙofa. Kuka ta sake ta ce, "Amma Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalumi macuci. Sai ka gwammace mutuwarka da ka auro ni ka kawo ni wannan rubabben gidan naka, sai na zame maka jaraba da tashin hankali." To alhamdulillah, a nan zan dakata a littafi ɗaya, sai dai mu haɗu a littafi na biyu, littafin Dr. Khalil, Tare Suke